Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da amsa ga masu kiraye-kiraye a samar da sabon kundin tsarin mulki a Najeriya da cewa yanzu ba lokacin hakan ba ne. Ma'aikatar kula da harkokin yawon buɗe idanu ta tarayya ta bayyana daftarin tsare-tsaren gwamnati a fannin yawon buɗe idanu wanda ke da manufar buɗe hanyar Najeriya ta zama jagora a fannin yawon buɗe idanu a duniya. Shugabanni da kuma masu ruwa da tsaki a yankin Neja Delta sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta mara baya ga matatun man fetur na cikin gida domin kawo ƙarshen ƙarancin da kuma tsadar man fetur a Najeriya. Daga ƙetare za ku ji cewa sojojin Isra'ila sun ce sun ƙaddamar da hare-hare kan mayaƙan Hezbollah a kudancin Lebanon. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labarai da rahotanni daga nan gidan talabijin na Rahama, farin cikin al'umma. A yau muna Lahadi 20 ga watan Safar na shekara ta na hijira ta 1446, wadda ta daidai da 25 ga watan Agusta na shekarar 2024. Sunana Khalid Yusuf Idris, ga kuma cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da amsa ga masu kiraye-kirayen a samar da sabon kundin tsarin mulki a Najeriya da cewa yanzu ba lokacin hakan ba ne. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale shi ya bayyana hakan a Abuja yayin da suka haɗu da jagoran wata ƙungiya ta dattawa masu rajin kishin Najeriya, Chief Emeka Anyaoku. Ngelale ya ce a halin yanzu shugaban ƙasar na cike da ƙoƙarin samar da sauye-sauye a fannin tattalin arzikin ƙasa wanda ya shafi mai da hankali a kai, sai dai ya ce da zarar al'umma sun sarara sai kuma hankalin shugaban ƙasa ya fara karkata ga sauran batutuwa, ciki har da batun kiraye-kirayen samar da sabon kuma yin garambawul ga kundin tsarin mulki a Najeriya. Anyaoku, wanda tsohon sakataren janar ne na ƙungiyar ƙasashen rainon Ingila, ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya aika da ƙudurin daga ɓangaren zartarwa ga zauren majalisar da zai buƙaci abubuwa guda biyu da suka haɗa da kiran gudanar da babban taro na ƙasa tare da ɗorewar mahalartar taron a alhakin samar da sabon kundin tsarin mulkin ƙasa. Da yake mai da martani ga batun ƙungiyar dattawa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ya girmama dattawa da kuma gudunmawar da suka bayar ga batun ci gaban ƙasa. Ma'aikatar kula da harkokin yawon buɗe idanu ta tarayya ta bayyana cewa daftarin tsare-tsaren gwamnati a fannin yawon buɗe ido wanda ke da manufar buɗe hanyar da Najeriya za ta zama jagora a fannin yawon buɗe ido a duniya. Ministan ma'aikatar yawon buɗe idanu Lola Ade-John ita ce ta bayyana hakan a yayin wani taro da masu ruwa da tsaki a babban birnin tarayya Abuja. Ministan ta ce shirin na da gagarumin alfanu ta fuskar daga darajar Najeriya a fannin yawon buɗe ido a duniya, inda ta ce an sami nasarar shirin ne ta haɗin gwiwa a kwamitin tattalin arzikin ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki. A cewar ta, daftarin ya samar da wani yanayi na Najeriya da za ta ci gajiyar albarkatu da Allah ya hore mata ta fuskar yawon buɗe ido tare da ɗaga da fannin zuwa matsayi yadda sauran wurare na yawon buɗe ido suke a faɗin duniya. Ade-John ta ƙara da cewa matakin dai zai bunƙasa harkar tattalin arziki da samar da ayyukan da kuma kyautata al'ummar Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jaddada alfanun gina rayuwar auratayya a iyali akan kyakkyawan ɗabi'u a matsayin wani ginshiƙi na ginin ƙasa. Sanata Shettima ya bayyana haka ne a wurin wani bikin ɗaurin aure na 'yar gidan gwamnan jihar Taraba, Dr. Agbu Kefas, wato Kezia Kefas, a Jalingo.
A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa Stanley Nwachukwu ya fitar, ya ce mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, wanda shine babban baƙo a gurin ɗaurin auren, ya bayyana fahimtar juna da haƙuri da juriya da kuma a matsayin sirri na ɗorewar rayuwa auratayya tsakanin ma'aurata. A wani ci gaban kuma, mataimakin na shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya bayyana halayen babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun yayin da yake jawabi a birnin Eko jim kaɗan bayan kammala ɗaurin auren ɗan babban sufeton 'yan sandan na ƙasa Victor Egbetokun. Babban hafsan rundunar tsaron Najeriya Major Christopher Musa ya ce kowa na da ruwa da tsaki a kan harkokin tsaro, a don haka ba a buƙaci 'yan Najeriya da aka buƙaci 'yan Najeriya da suke taimakawa hukumomin tsaro da muhimman bayanai. Musa ya faɗa haka ne a gurin taron shekara-shekara da ƙungiyar dattawa musulmai ta ƙasa ke gabatarwa karo na 48 ta shirya a birnin tarayya Abuja mai taken addinin Islama ta fuskar warware ƙalubalen tattalin arziki da kuma tsaro. Babban hafsan tsaron na Najeriya, wanda ya samu wakilcin Major Janar Shu'aibu Bashir, ya ce samun haɗin kai a tsakanin hukumomi da ke da ruwa da tsaki zai taimaka wajen lalubo hanyar warware ƙalubalen tattalin arziki da kuma tsaro a ƙasar nan. Shi ma wakilin kwamishinan 'yan sanda na birnin tarayya Abuja Uba Alkali ya ce samar da ingantaccen tsaro wani alhaki ne da ya rataya a wuyan kowa da kowa a ƙasar nan. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta amince da buƙatar 'yan sanda da su gabatar da tsare-tsaren mutane 120 su ci gaba da tsare mutane 124 da aka cafke yayin zanga-zanga a kan tsadar rayuwa da rashin ingancin shugabanci har tsawon kwanaki 60 kafin a kammala bincike. A wani hukunci na daban da mai shari'a Emeka Nwite ya amince da buƙatar lauyan babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Ibrahim Muhammad, ya buƙaci a ba da ƙwarya-ƙwaryar umarni na ci gaba da tsare waɗanda ake tuhuma har sai an kammala bincike tukunna. Hakanan mai shari'a Nwite ya ba da umarni a tsare yara masu ƙarancin shekaru daga ciki wanda ake tuhuma a gidan kula da ƙananan yara da ake zargi da tafka laifuka a gidan gyaran hali kafin kammala bincike. A buƙatar da babban sufeton 'yan sandan ya gabatar a gaban kotun a ranar 9 ga watan Agusta, ya gurfanar da mutane 75 daga cikin matasa masu zanga-zangar wanda shekarunsu suka fara daga 14 zuwa 34 da haihuwa, wanda ake zargi sun aikata ta'addanci da cin amanar ƙasa da ƙona kayan gwamnati kuma aikata keta da ta'addanci, wanda 'yan sandan Najeriya suka ce sun saɓawa tanade-tanade na kundin tsarin mulkin ƙasa. To a nan ma dai jami'an 'yan sanda a jihar Sokoto sun cafke wasu daga cikin waɗanda ake zargi da gudanar da zanga-zanga a Sabon Birni. Tun bayan mutuwar sarkin Gobir Sabon Birni Isa Muhammad Bawa a hannun waɗanda suka yi garkuwa da shi. A wata sanarwa da mataimakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto Isa Muhammad ya fitar, ya ce wasu daga cikin waɗanda ake zargi sun banka wuta ga kadarorin al'umma ga gwamnati da rukunin gidaje 25 da gwamnatin jihar ta Sokoto ta gina don saukar jami'ai da aka tura gudanar da aiki wasu ayyuka a yankin. Sanarwar ta ce rundunar za ta gudanar da cikakken bincike don gano waɗanda suka kitsa zanga-zangar a yankin.
Sanarwar ta ci gaba da cewa tuni aka tura dakarun kwantar da zaman lafiya yankin Sabon Birni don tabbatar da zaman lafiya, tare da kira ga al'umma da su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. Kasancewar cewa an tanadi jami'an tsaro don ba da kariya da gare su. Rundunar 'yan sandan ta jihar Sokoto ta gargaɗi al'umma da su kiyayi ɗaukar doka a hannu, musamman ma a kan al'ummar da ake buƙatar warware zare da abawa daga cikin ɓangaren shari'a. Idan ba a manta ba, wasu 'yan bindiga a kan hanyar Sokoto zuwa Sabon Birni suka kai hari tare da sace sarkin Gobir na Sabon Birni a yayin da yake kan hanyarsa ta dawowa daga wani taro a Sabon Birni. Rahotanni sun ce basarake ya mutu bayan ya shafe kwana 25 a hannun waɗanda suka yi garkuwa da shi, wanda kuma hakan ya haifar da ɓarkewar zanga-zanga a garin na Sabon Birni. Shugabanni da kuma masu ruwa da tsaki na yankin Neja Delta sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta mara baya ga matatun cikin gida don kawo ƙarshen ƙarancin da kuma tsadar man fetur a faɗin ƙasar nan. Shugabannin sun bayyana haka ne ta bakin shugabannin ƙungiyar al'ummomin da ke samar da ɗanyen man fetur da iskar gas da ke yankunan Najeriya, Chief Benjamin, wanda ya gudana a gidan shugabannin ƙungiyar masu kishin yankin Neja Delta Edwin Clark a Abuja, inda suka ce abin kunya ne ga ƙasar nan da wadatar albarkatun man fetur, amma kuma a gaza samar da hanyoyin wadata cikin ƙasa. Suka ce idan akwai matatun cikin gida, hakan zai kawo ƙarshen dogaro a kan shigo da tataccen mai zuwa Najeriya daga ƙasashen waje. Chief ya koka ga cewa sakamakon ƙarin matatun man fetur, a yanzu haka a yankin Neja Delta ana sayar da kowace lita guda a kan kuɗi naira 2,000, inda kuma ya ce daga nan ne ake haƙo man fetur ɗin. Ɗanyen man fetur ɗin da shi ƙasar nan da shi ƙasashen ƙetare, bayan an kammala tace shi a kuma shigo da shi cikin gida Najeriya. Ya shawarci gwamnatin tarayya da ta gyara matatan man fetur da ke Fatakwal da Warri da kuma Kaduna, tare da ba da dama ga ƙwararan matatun cikin gida irin su matatar mai ta Aliko Dangote don rage dogaro da shigo da mai a cikin ƙasar nan. A jihar Lagos ta kuma, gwamnatin jihar Lagos ta kama mutane shida bisa zargin su da yin fitsari a kan layin dogo da ke babbar hanyar kantinan rundunar sojojin Najeriya a Oshodi. A wata sanarwa da ministan kula da muhalli da albarkatun ruwa Tokunbo Wahab ta fitar, ta ce matakin na da manufar magance rashin da'a da wasu ke nunawa a bainar jama'a. Sanarwar ta ci gaba da cewa matakin tamkar ci gaba ne a harkokin gwamnati a jihar Lagos na tabbatar da samar da muhalli mai tsafta ta hanyar kaucewa yin bawali da ba haya a bainar jama'a a faɗin jihar ta Lagos. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta samar da 400,000 sama, ta ce sama da 400,000 ne suke shan miyagun ƙwayoyi a jihar Enugu. A wata sanarwa da kwamandan rundunar da ke kula da jihar Enugu Adel Sani Wahabi ya fitar yayin wata ziyarar aiki da ya kai ga shugaban hukumar Enugu da kuma shugaban majalisar masarautun gargajiya Igwe Samuel Nwachukwu Asadu.
Ya kuma ce alƙaluman yadda ake shan miyagun ƙwayoyi a jihar Enugu abin damuwa ne, wanda kuma idan ba a ɗau mataki a kai ba, to ba zai haifar da ɗa mai ido ba, kuma babbar barazana ne ga al'ummar jihar. Kwamandan ya ce har wani tunƙaho da taƙama suke da cewa na shan tabar wiwi da hodar iblis kawal da tramadol da makamantansu. Hukumar ta ce ta ƙara ƙaimi wajen ziyartar masarautu don wayar da kan matasa a kowane yanki na jihar mai taken gangamin ceto iyali daga haɗarin shaye-shaye da kayan maye. A don haka ya yi kira ga masarautun gargajiya da ɓangaren zartarwa da su haɗa hannu wajen yaƙar shan kayan maye a jihar. A jihar Anambra, gwamnatin jihar Anambra ta haramta duk wani shagalin biki ko taron ɗaurin aure ko raye-raye ko a harabar makarantun gwamnati. Kwamishinan ilimi Farfesa Ngozi Chukwuma Ede ita ce ta bayyana hakan a wata sanarwa da babban sakataren ma'aikatar ilimi Ifeoma Nwezugu ta sanya wa hannu a birnin Awka. Chukwuma Ede ta ce matakin da na da nufin kariya ga harabar makarantu da kuma koyo da koyarwa daga lalacewa. Sanarwar ta ce kwamishinan ilimi ta umarci shugabannin hukumomin da ke kula da ci gaban firamare da kuma hukumar kula da ilimi ta firamare a jihar Anambra da su isar da saƙon ga shugabannin makarantun sakandire da firamare da ke faɗin jihar. Hukumar ƙwararru masu harhaɗa magunguna ta ƙasa Pharmacy Council a Najeriya ta ɗauki matakin rufe shaguna guda 400 da ke sayar da magunguna ba bisa ƙa'ida ba a jihar Cross River. A wata sanarwa da babban darakta da bin doka da oda a hukumar ƙwararru masu harhaɗa magunguna ta ƙasa da ke kula da jihar Cross River Pharmaceutical Stephen Emasobi ya fitar, ya ce hukumar ta cafke mutane biyar daga cikin dillalan da ke sayar da magunguna ba bisa ƙa'ida ba a ƙoƙarin ta na kare inganci da kuma nagarta ta magunguna da ake amfani da su a fannin kiwon lafiya. A cewarsa, kafin ɗaukar matakin hakan sai da hukumar ta gudanar da cikakken bincike akan yadda dalilin da ke sayar da magunguna suke gudanar da ayyukansu a jihar Cross River. Shugaban hukumar ya jaddada buƙatarsa na yin ɗa'a ga dokokin hukumar don kare lafiyar al'umma da kuma alfanun da ke tattare da wajabtawa al'umma abin bin dokoki domin kiyaye nagarta a fannin kiwon lafiya a Najeriya. Mai martaba Sarkin Ningi da ke jihar Bauchi, Alhaji Yunusa Muhammad Ɗan Yaya, ya rasu da safiyar yau Lahadi a wani asibiti da ke nan jihar Kano. Ta cikin wata sanarwa daga sakataren fadar gwamnatin ta Sarkin Ningi, Alhaji Usman Sule, ya tabbatar da rasuwar ta sarkin mai kimanin shekaru 80 a duniya bayan fama da jinya. Sanarwar kuma ta ce za ta yi jana'izar marigayi Sarkin Ningi a yau Lahadi da misalin ƙarfe 4 na yamma a fadarsa da ke Ningi a jihar Bauchi. A ɓangaren tattalin arziki, gwamnatin tarayya ta hannun hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkara ta ce ta kafa cibiyoyin samar da wutar lantarki a jami'o'in gwamnatin tarayya guda shida a ƙoƙarinta na samar da makamashi a abin dogaro ga muhimman fannoni ga al'umma.
Shugaban hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkara, Abba Abubakar Aliyu, shi ya bayyana hakan yayin da yake jawabi ga ministan kuɗi da lura da tattalin arziki na ƙasa, Wale Edun. Ya ce jami'o'in da aka kafa cibiyoyin samar da wutar lantarki sun haɗa da Jami'ar Abuja da Jami'ar Maiduguri da Jami'ar Noma ta Michael Okpara da ke Maiduguri na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Gashuwa a jihar Yobe da Jami'ar Noma ta Gwamnatin Tarayya da ke Abeokuta da kuma makarantar horar da dakarun soji da ke Kaduna. Ba dai ci gaban rahoton na tattalin arzikin ƙasa tare da Maryam Ibrahim Gidado.
Shugaban ƙungiyar manyan ma'aikatan mai a Najeriya, PENGASSAN Festus Osifo, ya faɗi dalilin ɓullar dogayen layukan ababen hawa a gidajen man fetur a faɗin ƙasar nan. Da yake jawabi a yayin babban taron manyan ma'aikatan mai na ƙasa kan makamashi da ƙwadago na shekarar 2024 a Abuja, Osifo ya ɗora alhakin dogayen layukan motoci a gidajen mai da rashin ingantattun hanyoyin rarraba mai a faɗin ƙasar nan. A cewar sa, hanyoyin da Najeriya ke amfani da su a wajen rarraba mai a faɗin ƙasar nan sun zama tsohon yayi kuma ba su kai wadatar da za su iya biyan buƙatar Najeriya da ke da yawan al'umma ba. Shugaban ƙungiyar manyan ma'aikatan mai a Najeriya, PENGASSAN Festus Osifo, ya ce babu wata ƙasa da take da girma kuma da yawan jama'a kamar Najeriya da za ta dogara da hanya ɗaya tilo ta shigo da mai daga waje tare da amfani da motocin tanka wajen safarar man da kuma rarraba shi ga sassan ƙasar nan. Hakanan Osifo ya ɗora alhakin layin ababen hawa da ake gani a gidajen mai da rashin kyawun hanyoyi a Najeriya da kuma matsalar ambaliyar ruwa. A haka shugaban ƙungiyar ta PENGASSAN ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta bijiro da matakan sauye-sauye na gaggawa domin magance dukkanin ƙalubalen. Babban bankin ƙasa CBN ya ce gibin da ke tsakanin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya take samu da wanda take kashewa daga wata zuwa wata ya ƙaru da 0.1%, wato zuwa naira biliyan 824.79 a cikin watan Afrilu daga naira biliyan 823.91 a cikin watan Maris. A rahoton tattalin arziki na wata-wata da CBN ya fitar da ya kumshi watan Afrilu, ya ce gibin da aka samu akan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa na da nasaba da koma baya ga kuɗaɗen shigar gwamnati in an kwatanta da kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa. Rahoton na CBN ya nuna cewa gibin da ya kai kaso 7.92%, wato sama da naira biliyan 764.19 da aka yi kasafi a lokacin. Hakanan CBN ya ce basussukan da ake karɓa daga bankuna ya ragu sosai da kaso 53.83% zuwa naira tiriliyan 3.8 a ƙarshen watan Afrilun wannan shekarar, in an kwatanta da watannin da suka gabace shi. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa kenan tare da ni Maryam Ibrahim Gidado.
Kuna sauraron labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama. Za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta wanda suka hada da Facebook, YouTube, Instagram da sauransu. Ku dakace mu, labaran za su ɗora. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Daga ƙasashen ƙetare, sojojin Isra'ila sun ce sun ƙaddamar da hare-hare kan mayaƙan Hezbollah a kudancin Lebanon. Kakakin rundunar sojojin Isra'ila Daniel Hagari shi ne ya sanar da haka ga manema labarai. Hagari ya ce sojoji sun kai hari ne a Lebanon bayan gano shirin ƙungiyar Hezbollah na kai mummunan hari kan fararen hula a Isra'ila. A nata ɓangaren, ƙungiyar Hezbollah ta ce ta kai harin makamin ne na roka guda uku da jiragen marasa matuƙa zuwa Isra'ila. Ta ce harin kashin farko ne na hare-haren da za ta kai kan kisan kwamandanta da Isra'ila ta yi a watan jiya. An yi ta jin ƙarar Jiniyar ƙarar jama'a kan kai harin a arewacin Isra'ila tun Isra'ila, inda tuni aka ayyana dokar ta ɓaci yayin da hukumomin tsaro a ƙasar suka shiga taron gaggawa. A ƙasar Brazil, shugabannin Brazil da Colombia sun yi kira ga hukumomin Venezuela da su wallafa cikakken bayanin sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi mai cike da cece-kuce. A sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, shugabannin Luis Inacio Lula da Silva da Gustavo Petro sun ce hanya ɗaya ce tilo da za ta kawo ƙarshen zaman lafiya da ƙarshen taƙaddama da ake yi da ita a kan sahihancin zaɓen. Su dai hukumomin Venezuela sun dage cewa shugaba Nicolas Maduro ne ya nasara a zaɓen, amma sun ƙi wallafa sakamakon zaɓen domin ganin ainihin ƙuri'un da kowane ɗan takara ya samu tsakaninsa da abokin hamayyarsa Edmundo Gonzalez. A ƙasar Jamus, 'yan sandan Jamus sun cafke wani mutum da ake zargi da daɓawa mutane wuƙa a daren Juma'a a yammacin birnin Solingen. 'Yan sanda sun ce mutumin mai shekaru 26 da 26 da kanshi ya je miƙa kanshi a wajen 'yan sanda tare da iƙirarin shi ne ya aikata harin. Mutanen uku sun mutu, wasu takwas suka jikkata a lokacin da aka kai harin ana tsaka da biki a birnin Solingen shekara 650 da kafuwa. Ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta IS ta ɗauki alhakin harin, ko da yake ba ta tabbatar da hakan ba. To amma dai kuma mutumin da aka kama da laifin kai harin da ɗan asalin Siriya ne, wanda kuma ake zargi yana da alaƙa da ƙungiyar ta IS. Yanzu kuma sai rahoton hasashen masana yanayi da Allah ka iya kasancewa a gobe.
A Litinin ɗin nan da Allah, sashen masana yanayi ya bayyana cewa Kaduna garin gwamna ruwan sama tare da iska ake sa ran samu bisa ma'aunin Celsius 27. Maidugurin jihar Borno makamancin yanayin ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 26. Sokoto birnin Shehu hasken rana tare da gajimare jifa-jifa ake sa ran samu bisa ma'aunin Celsius 34. Yolan jihar Adamawa ruwan sama tare da kaɗa iska za a samu bisa ma'aunin Celsius 29. Katsinan Dikko kuwa hasken rana tare da gajimare za a samu akan ma'aunin Celsius 31. Babban birnin tarayya Abuja yayyafin ruwan sama tare da kaɗa iska za a samu bisa ma'aunin Celsius 27. Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci hasken rana tare da kaɗa iska jifa-jifa ake sa ran samu bisa ma'aunin Celsius 30. Daga kudancin ƙasar nan kuwa Lagos wato Iko yayyafin ruwan sama tare da kaɗa iska ake sa ran samu kan ma'aunin Celsius 28. Enugu ruwan sama tare da kaɗa iska za a samu akan ma'aunin Celsius 29. Ibadan makamancin yanayin ake sa ran samu da yarda Allah akan ma'aunin Celsius 28. Idan muka leka ƙasashen ƙetare kuwa birnin Bangalore da ke ƙasar India ruwan sama tare da kaɗa iska ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 29. Bangkok da ke Thailand yayyafin ruwan sama tare da kaɗa iska za a samu akan ma'aunin Celsius 33. Birnin Dakar da ke Senegal yayyafin ruwan sama tare da kaɗa iska ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 30. Za mu karkare da watan hasashen masana yanayin namu da ƙasar Kigali da ke Rwanda, inda da yadda Allah yanayin zai kasance cikin hasken rana tare da gajimare ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 27. Hauwa Usman Aliyu ɗauke da hasashen.
To da hasashen na masana yanayi labarai ya kammala, sai dai kafin mai sallama ga tushen muhimman kanunsu.
An ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da amsa ga masu kiraye-kiraye a samar da sabon kundin tsarin mulki a Najeriya da cewa yanzu ba lokacin hakan ba ne. An ji cewa ma'aikatar kula da harkokin yawon buɗe idanu ta tarayya ta bayyana daftarin tsare-tsaren gwamnatin a fannin yawon buɗe ido wanda ake gani da manufar buɗe hanyar da Najeriya za ta zama jagora a fannin yawon buɗe idanu a Najeriya a duniya. Shugabanni da kuma masu ruwa da tsaki a yankin Neja Delta sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta mara baya ga matatun cikin gida domin kawo ƙarshen ƙarancin man fetur da tsadar man fetur da Najeriya ke fama da shi. Daga ƙasashen ƙetare, an ji cewa sojojin Isra'ila sun ce sun ƙaddamar da hare-hare kan mayaƙan Hezbollah a kudancin Lebanon. To kafin mu sallama, saƙon hikimarmu na wannan rana yana cewa ɗan uwa, mu hutar da zuciyarmu daga yawan damuwa domin gaba ɗaya rayuwar duniya ba ta da tsawo da za mu tsaya muna fushi. Mu tsaya muna fushi ko jin haushin wani ko mu riƙa murmushi, mu yi haƙuri, mu yi afuwa, kuma mu yafi juna domin ko da wani ya cutar da mu. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama da editan da ya tace labaran Rabi Sadauki Kura da kuma waɗanda suka yi ɗawainiya don ganin shirin ya zo gare ku, Khalid Yusuf Idris nake cewa mu kwana lafiya.